Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku cikin wannan shiri namu mai suna Kafafen Sada Zumunta a Yau. Shirin Kafafen Sada Zumunta a Yau shiri ne da zai dinga zuwa muku duk mako a daidai wannan lokaci daga nan Alpaus TV tare da ni Abubakar Lecturer. Shirin zai yi duba ne akan yanayin gudanarwa ta kafafen sada zumunta ko kuma ka ce kafafen sadarwa na zamani. Daga jin sunan, wato kafafen sadarwa na zamani, kenan a baya akwai wasu kafafen na sadarwa amma ba na zamani ba. Wannan haka yake in muka yi duba da kafafen da ake sada saƙonni kamar wasiƙa, rediyo ko talabijin. Duka kafafe ne da ake sadarwa a cikinsu. To amma ita wannan kafar sadarwa ta zamani, wato social media, ta zo da wani sabon salo. A baya kafin saƙo ya isa ga wani ko zuwa wani waje, za a ɗauki lokaci kafin ya je. Misali, za a rubuta takarda a miƙa ta zuwa ga wani wanda zai je inda wanda ake buƙatar saƙon ya isa gare shi domin ya kai masa. Ko kuma a ba da sanarwa a gidajen rediyo ko talabijin. Gidan rediyo ko talabijin za su sanar da abu sau ɗaya ne, wataƙila sai bayan wani lokaci su ƙara sanarwa. Kuma in suka sanar, sun gama sanarwa. Ba za a iya maimaitawa ko kuma a dawo da shi baya ba ko a sake yin shi ba. Da kafafen sada zumunta ko kuma na zamani suka zo, sai suka canza wannan salo ta hanyar ɗauke waɗancan ɗawainiya da aka yi. A yanzu cikin mintuna kaɗan mutum zai tura saƙo daga duk inda yake, ko a zaune ko a kwance, zuwa wani waje mai nisa. Walau saƙo ne na rubutu, walau hoto ko hoto mai motsi ko saƙon murya. Duka za ka iya aika su a cikin lokaci mara tsayi kuma su je duk inda kake buƙata. Waɗannan kafafe suna taka muhimmiyar rawa a wannan zamani. In muka yi duba da fannonin rayuwa da yawa, kamar ɓangaren kasuwanci, akan yi siye da siyarwa a cikin waɗannan kafafe. Haka na ɓangaren ilimi, ana koyo da koyarwa a waɗannan kafafe. Haka ɓangaren addini, akan yaɗa addini a cikin wannan kafafe da kuma fahimtar da al'umma abin da ake so su fahimta a kansa. Haka ɓangaren siyasa yana taka rawa wajen ba wa 'yan siyasa gudunmawa ta yaƙin neman zaɓe na bayyana manufofinsu da kuma ƙudure-ƙudurensu. Gwamnati takan ɗauka masu taimaka mata na musamman akan waɗannan kafafe saboda muhimmancinsu. Akwai shafuka da dama waɗanda ake amfani da su wajen sadarwa ƙarƙashin waɗannan kafafe na sada zumunta, kamar irin su Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, Telegram, YouTube, TikTok da sauransu. A cikin kafafen akwai hanyoyi da yawa da mutum zai bi don ya sama kanshi abin yi, wanda kana daga zaune za ka samu kuɗaɗenka. To sai dai mutane da yawa ba su san waɗannan hanyoyi ba. Cikin shirye-shiryenmu na gaba za ku ji mu ɗauke da waɗannan hanyoyi. Domin kuwa bai kamata kana amfani da kafafen sadarwa ba, amma ya kasance lokacinka da tattalin arzikinka da basirarka kaɗai kake ƙararwa a ciki ba, kai kuma ba ka amfana da komai. Ya kamata a canza wannan tsarin. Wannan tsarin zai canzu ta dalilin sauraron waɗannan shirye-shirye namu na Alpaus. Wannan wata dama ce a gare mu baki ɗaya ta bibiyar shirye-shiryen wannan tasha domin amfanuwar kanmu. So da yawa mukan samu dama amma kuma sai mu yi wasa da ita. Akwai labarin wata 'yar jarida.
Wadda ta samu damar yin interview, wato tattaunawa da wani hamshaƙin biloniyan mai kuɗi a duniya. Sai take tambayar shi ya aka yi, kowane hanyoyi ya bi har ya samu waɗannan kuɗaɗe nashi. Da ya tashi sai ya ɗauki takarda da abin rubutu ya bata. Ya ce ta rubuta duk adadin kuɗaɗen da take buƙata na wanda take so za su ishe ta, ta rubuta ta bashi, shi kuma zai bata. To amma sai ta ji a zuciyarta cewa to ko dai ta yi laifi ko bai ji daɗin tambayar da aka yi masa ba. Saboda haka sai ta ba shi haƙuri. Ya ƙara miƙo mata a karo na gaba, ta sake ba shi haƙuri. Har a karo na uku. To daga nan sai ya ɗauki takarda sai ya yaga. Sai ya ce mata, wannan hanyar ita na bi na samu wannan dukiya ta. Wato baya wasa da duk damar da ya samu. Duk damar da ya samu zai amfani da ita ba tare da ya tsaya wasa ba. Ita ma da ta yi amfani da damar da ta samu da shi ke. Kada ku manta, ku danna subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.